Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 15. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, in ji Ihsan. Amin, Husna ta faɗa tana kashe wayarta. Kumbura ta yi don ba ƙarami tashi hankalinta ya yi ba. Ita ta yi tunanin Ihsan za ta faɗa mata wata magana kan sun samu matsala da Ayan. Amma sai ta juya kwalliya take tana jiran zuwan shi. Wallahi ba zan sadu da ba, Ayan nawa ne. Ta faɗa wa kanta, wasu zafafan hawaye na gangarowa daga idanuwanta. Ihsan na gama kwalliya ta yi sallar isha'i saboda tana da alwala. Tana idar da sallah ta ɗan kwanta tare da riƙe wayarta a hannunta. Kallon agogon ɗakin ta ga ƙarfe 8:15. Hakanan sai gabanta ya fara faɗuwa saboda tun da suke ba su taɓa kaiwa kamar haka ba su yi waya sau uku ba. Amma gashi bai kira ta ba. Sannan ta kira shi bai ɗauka ba. Kuma shi bai biyo ta ba. Kawai sai ta fara cewa Allah ya sa lafiya. Juya kwanciyarta tai tana lumshe idanuwanta. Ayan kam tun da ya tafi masallaci ya sallar magariba bai dawo gida ba. Gefe ɗaya ya zauna ya haɗa kai da gwiwa yana faɗa wa Allah damuwar shi. Yana nan har aka yi sallar isha'i sannan ya nufo gida. Tafiya kawai yake amma sam hankalin shi baya jikin shi. Yana zuwa ƙofar gidansu ya tsaya yana kallon gidansu Ihsan daga inda yake. Hannun shi ya maida cikin aljihun shi ya tsaya nan yana kallon gidan. Kawai gida ya shiga. Bayan wasu mintuna ya kwanta amma sai ya ji ba zai iya barci ba idan bai ganta ba. Wayar shi ya ɗauka ya kalli time ya ga ƙarfe 8. Kiran lambar ta yayi ko ya ji muryar ta ya samu sauƙi. Ihsan da ke kwance riƙe da wayar ta ta ji vibration. Kafin ringing ta yi saurin picking tana cewa, "Baby." Kamar za ta yi kuka. Ayan limshi idanuwa ya tare da cewa, "Yes, Precious." Da sauri ta ce, "Menene yake faruwa?" Ta tambaye shi kamar ta san da akwai matsala, sai ta fashe da kuka. "Precious, me aka yi?" Ya tambaye ta cikin tashin hankali. Dan yana jin muryar ta ya mance da abin da ke faruwa. Cikin kuka ta fara cewa, "Tun da safe sau ɗaya kawai ka kira ni. Kuma na kira ka baka ɗauka ba, kuma baka biyo ni ba, gashi kuma ina ta jiran ka, ba za ka zo ba?" Ta faɗa tana ƙara fashewa da wani sabon kuka. Da sauri Ayan ya miƙe zaune yana dafa ƙirjin shi. "Ki yi haƙuri Precious, I'm sorry," ya faɗa muryar shi na rawa kamar zai yi kuka. Cikin kuka ta ce, "Sorry for what?" "Sorry for making you cry. I don't want to hear or see you cry. Precious, please ki daina kuka." Ya faɗa hawaye na gangaro mashi. "Za ka zo?" Ta tambaye shi tana murmushi at the same time tana share hawayen fuskarta. "Precious, ba zan taɓa yafewa duk wanda ke son." Sai kuma ya shiru. Da sauri Ihsan ta zauna tana cewa, "Wanda ke son me?" "Wanda ke son ba komai," ya faɗa yana daidaita muryar shi. Ƙara fashewa ta yi da wani sabon kuka tana cewa, "Wallahi sai ka faɗa min." Kawai sai ya fara dariya, "Ba komai fa. Kawai ki fito waje, ni ma zan fito. Yau kar mu haɗu gida. Mu haɗu a titi kawai," ya faɗa mata cikin wani irin muryar da bata san shi da shi ba. "Ba zan iya fita ba, kawai ka zo," ta faɗa cikin shagwaɓa. Murmushi yana tunanin ba zai iya rabuwa da ita ba akan wani dalili. Yana son ta sosai. Ya ce, "Yau ban jin daɗi ne kawai, ina so ne na ga fuskar ki." Ya umarce ta. Shiru tai kamar mai tunanin wani abu sannan ta ce, "Okay baby, anything for you." Ta faɗa tana murmushi. Shi ma murmushin yayi. "Are sure anything for me?" Ya faɗa yana tuna maganar da aka faɗa mishi. Shiru ta bata ce komai ba. "Ki fito, I'm coming now," ya faɗa yana katse wayar. Bai ɓata lokaci ba ya saka sandal ya fito. Ita ma ijiye wayar ta ta ƙara gyara fuskar ta tare da ƙara fesa turare sannan ta yafa veil ɗin rigar da ta saka ta fito. Duk wanda ya ganta sai ya yi tunanin ganin sarki zata. Sai walƙiya take yi. Falo ta sauka ta tadda Mom da su Janna. "Mommy, zan je wajen Yaya Ayan," ta faɗa wa Mom. Kallonta ta yi sannan ta ji irin ƙamshin da take yi. "Habibati, kin fara shafa wannan turaren ne?" Kai ta ɗaga mata tare da cewa, "I, Mommy." Ta ce, "Kar ki ƙara amfani da shi idan za ki fita." "Ok," kawai ta faɗa ba tare da ta san dalilin da ya sa ta faɗi hakan ba. Da sauri ta fita ta buɗe ƙaramin ƙofar gate ta fita. Tana fitowa kamar yana jira ya riƙe mata waist. Ba ƙaramin firgita ta yi ba, da sauri ta sauke hannun shi tana cewa, "Stop it." Ta faɗa tana waige-waige. Tsayawa kallon yadda ta haɗa rai yayi yana tunanin ayya ba sharri ake yi wa Precious ɗinsa ba. Maraice fuska ya tare da cewa, "You said anything for me." Turo baki ta yi sannan ta ce, "Ya me na yi maka ka ƙyale ni?" Ya ce, "Ba komai Precious. Kawai ba na jin daɗi ne." Limshe idanuwa yana shaƙar ƙamshin turarenta da ya baɗa inda take tsaye. "You are looking more beautiful."
Me sirrin? Murmushi ta yi tare da ɗan hararar shi, babu komai. Ɗazun menene kake cewa? Da sauri ya ce, "Something like what?" Ya faɗa yana kallon glowing face ɗinta. Please ka faɗa min abin da ka so ka faɗa min ɗazun da muna waya. Ta ƙara faɗa kamar za ta yi kuka. Dariya ya ce, babu komai. Ni dai na san you are not saying the truth. Na mance, ya faɗa don ko kaɗan baya son tuna wani abu. Yana so ya yi enjoying wannan lokacin nasu. Ba za ka yafe wa duk wanda ke son ƙura mata ido ya yi. Kuma yana ji a wannan lokacin kamar ya tambaye ta, amma kuma sai wata zuciyar ta hana shi. Cewa ne ba zan yafe duk wanda ya kalle ki ba, yi mata ƙarya. Ƙura mashi ido ta shi ma ya kalle ta, a wannan lokacin ji take yi ba abin da ba za ta iya yi saboda shi ba. Sun fi minti 2 suna kallon junansu, kawai sai maganar wannan gayan da Bello suka fara yawo cikin kunnen shi. Da sauri ya ɗauke kan shi daga kanta ya fara kallon gefen titin. Ƙara ɗaga kan shi ya kalle ta sannan ya ce, "Precious, zan iya tambayar ki?" Ya faɗa yana ƙura lips ɗin ta ido, a cikin ran shi yana Allah sa kar wani ya taɓa shan wannan bakin. A hankali ta gyaɗa kai. Kina iya aure na in ina neman mata? Bai ida ba ta zaro idanuwa, kamar ya neman mata? Ta faɗa kamar an fisgi maganar daga bakinta. Kamar in ɗauki matar banza in biya buƙatata da ita, ya ƙara faɗa. Ihsan sauke kanta ƙasa ta yi, don haka nan sai ta ji maganar babu daɗin ji. Girgiza mashi kai ta yi, ba za ki iya aure na a hakan ba? Ya sake tambayar ta, wannan karin maganar ta sosa mata rai. A hankali ta ɗaga idanuwanta ta kalle shi, please ka faɗa min gaskiya, kana neman mata ne? Dariya ne ya kubce wa Ayan, nuna kan shi me turo baki ta yi. Are you making me worry? Kawai muna cikin hirar mai daɗi ka kawo maganar neman mata, ai dole in damu. Dariya ya ƙara yi, to ki kwantar da hankalinki. Ki za ki cire ni a leda. Ɓata fuska ta tare da juya mishi baya. Da sauri ya dawo gabanta bayan ya gama karewa bayan ta kallo. Mai nayi? Ya tambaye ta. Ni ka bar faɗa min irin wannan maganar, bana so. Ƙura mata ido yana son ya gano gaskiya ta faɗa. Yanzu Precious, dan na faɗi wannan maganar sai ranki ya ɓaci bayan nan da sati 5 kamar yanzu muna tare? Bai ƙarasa ba ta nufi gate ɗinsu, da sauri ya kama hannunta ta fisge ya ƙara kamawa. Wannan karan da ƙarfi ya jawo ta baya ta tsaya dab da shi har suna shaƙar numfashin juna. Ja da baya ta yi, shi kanshi bai san dalilin da yasa yake yi mata hakan ba, amma kuma yana so ya tabbatar da gaskiya ne. Yanzu Precious, ni zaki yi wa wannan abun? Ya faɗa yana kallon yadda ta kumbura tana neman fashewa. To ki haƙuri, ba zan ƙara faɗar irin wannan kalaman ba. Yanzu back to business. Baki bani amsar tambayar da na yi miki ba, ya tambaye ta. Ai na baka amsar. No, ban ji ba. To ba zan iya auren mazinaci ba, ta faɗa a taƙaice. Wani irin ajiyar zuciya ya saki wanda ya sa Ihsan kallon shi. To ina da wata tambayar. Ina jin ka, ta faɗa tana haɗa hannuwanta kan ƙirjinta. Ya ci gaba da cewa, yanzu a ce ni ne Ihsan, ke ce Ayan, za ki iya aure na in ni 'yar iska ce? Wannan tambayar ya sa Ihsan ɗaga kai ta ƙurawa Ayan ido. Wani irin tambaya ne wannan? Ta tambaye shi tana kallon shi ko ƙiftawa ba ta yi. Kallon idanuwan ta ya ga hawaye kwance kan fuskarta. Da sauri ya ce, kar fa ki damu, ɗazun muka yi gardama da friend ɗina kan irin wannan maganar. Shine muka ba kanmu assignment, da Allah ki faɗa min. Dan kallon shi dai sannan ta ce, ba zan iya auren ta ba, ta faɗa mishi a taƙaice. To in baki sani ba ko kuma ana ta faɗa miki yar iska ce sai kika ƙi yarda kika aure ta. To sai kuma kika zo kika ganta ba budurwa ba, mai zaki? Ƙara kallon shi tai tana cewa, please, where is this coming from? Ta faɗa. Da sauri ya kama shoulder ɗinta biyu, ta yi saurin buge mishi hannu ya sauke su tare da dariya sannan ya ce, dan Allah ki faɗa min. Well, gaskiya an ban yarda da ita ba zan aure ta ba, so in any situation na same ta ina iya haƙuri in zauna da ita. Ayan ƙura mata ido yayi for a moment sannan ya ce, kina nufin kina iya zama da ita bayan kin gano ta taɓa tarayya da wani namijin? Well, ni ba zan iya ba, duk wacce na aura in har she is not a virgin on your first night zan sake ta. Yanda ya maganar cikin ɗaci ya sa Ihsan ƙura mashi ido, kawai sai ta fashe da kuka tana cewa, me kake cewa ne? Ayan ƙura mata ido yana kallon ta with adoration, kuma at the same time yana mamakin abin da ke sa ta kuka. Ihsan sai kuka take kamar wacce aka yi wa albishir da mutuwa. Gyara tsayuwar shi sannan ya ce, Precious, me yasa kike kuka? Ya tambaye ta yana cire hannunta daga ta rufe fuskarta da shi. Fisge hannunta sai ta ci gaba da kuka, ko dai da gaske ne, ya faɗa cikin ran shi. Please Precious, ki faɗa min me yasa kike kuka, bana son kukan ki. Hararar shi tai tana ce, haka nan sai ka ce zaka saki mace saboda ka same ta ba budurwa ba? Idanuwa ya zaro, gaskiya ba zan iya zama da sauran wani ba. Ƙara hararar shi ta yi, ka san dalilin faruwar haka gare ta? To fa, so you are serious, kina nufin in zauna da macen da ta gama yawon duniya? Wallahi ba zan iya ba. Ihsan goge fuskar ta tai tana tuna wata cousin ɗinsu da aka yi wa fyaɗe, sai kuma wasu sabbin hawayen suka ƙara zubowa.
Ayan ɗan ɓata fuska ya sannan ya ce, "Akwai abin da ke damun ki ne? Ko akwai abin da yake son faɗa min?" Kallon shi ta da fuskar ta sannan ta ce, "Su waɗanda ba su da budurcin ba za su yi zaman aure ba kenan?" Ta tambaye shi tana hawaye. "Za su yi zaman aure, amma ba a gidana ba." Shiru ta, bata ƙara cewa komai ba, amma da ta goge fuskar ta sai wasu hawayen su zubo. Ayan kallon ta kawai yake yi. "Precious," sai kira ta cikin wata irin murya. Daga kanta ta kalle shi sannan ya ce, "Ke ba budurwa ba ce?" Ya tambaye ta cikin wani irin murya mai ɗauke da wata ma'ana. Ihsan zaro idanuwa ta za ta buɗe baki ta yi magana, amma sai ta kasa. Ƙara matsawa kusa da ita ya ƙara cewa, "Don Allah ki faɗa min gaskiya." Kallon mamaki ta yi mishi don ta lura da gaske yake. "Wani irin tambaya ne wannan? Na lura da akwai abin da aka faɗa maka a kaina. Faɗa maka aka yi ni 'yar iska ce?" Da sauri Ayan ya ce, "No, kawai na ga your attitude change kawai don na ce ba zan zauna da wacce ba budurwa ba. Kuma is that enough reason ka yi min wannan tambayar?" Dan ɗaura fuska ya, "Laifi ne don na tambaye ki? Ni ba na faɗa miki am a virgin ba? Ni dai kawai ki faɗa min." Ita ma ɓata rai ta yi. "Ban sani ba," ta faɗa cikin tsiwa. Juyawa ta za ta tafi ya ƙara riƙo hannunta. "Precious, dan Allah ki faɗa min, idan kuma kin ji haushi to ki yi haƙuri. Kawai yanda yake kukan nan ne ya tada min hankali." Fisge hannunta ta yi daga nashi ta kalle shi sannan ta ce, "Ni wata nake tunawa." Da sauri Ayan ya ce, "What happened to her?" Hararar shi ta tare da cewa, "Ban sani ba. Don Allah ki faɗa min." Dariya yana cewa, "Ai wannan is more important to me than you think." Dan buga kafanta ta yi sannan ta ce, "Ni zan shiga gida saboda kafafuwa na sun gaji, ba na son tsayuwa." Ƙura mata ido yana kallon ta yana lamshe idanuwa sannan ya ce, "Wannan turaren naki is something else. I love it. Hope zaki rage wanda zaki dinga shafa min a gida." Ya faɗa. Kau da kanta gefe ta tana murmushi cikin ranta tana cewa, "Ai dan kai ɗin aka haɗo turaren, Precious, I love you." Murmushi ta ƙara yi sannan ta ce, "Why?" Ta faɗa tana limshe idanuwa. Matsawa kusa da ita yi sannan ya ce, "To shikenan, ba matsala." Turo baki tai tana cewa, "Ni ka bar faɗa min irin wannan maganar, na bari," ya faɗa yana yin murmushi. Haka suka dinga hirarsu ta masoya kamar ba Ayan da ke kuka saboda abin da aka faɗa mashi ba. Sun fi hawa 3 tsaye sannan daga baya suka yi sallama da juna ba don Ayan ya so ba. Yana kan hanya ta komawa gida ya fara tunanin bai ƙara bari wani ya shiga tsakanin shi da Ihsan. Ya san komi yanzu a rayuwarta. Duk shegin da ya ƙara yi mai maganar ta, shi ya jawo kanshi matsala, ya faɗa wa kanshi. Ihsan kwantawa ta yi bayan ta cire kayan jikinta, abin da take tunawa bata fiye bacci da kaya ba, tunanin hirarsa da Ayan ta fara yi. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.